Mara lafiya da imani. Malam, tambaya ta ita ce, za ka ga mutane a kasuwa suna sallah a jam'i guri daban-daban. A layi ɗaya za ka ga jam'i kusan guda biyar ko sama da haka, maimakon a haɗu a je a yi ɗaya. To malam, ya ingancin irin wannan sallah? To da ni dai nake so natsuwa da ita, na kasa natsuwa da ita. A to ya za ka yi? Shi sallah a kasuwa asali so ake a haɗa masallaci guda, lokacin sallah yayi a rurrufe kanti a je a yi sallah, a dawo a ci gaba da kasuwanci. To amma sai ya zama wani kantin yanzu ba irin wanda zai rufu ba ne. Yanzu irin masu shago-shagon nan a waje sun kakkasa kayansu a waje. Wani shi zai zo lokacin da aka tada sallar ne ya zo ya tafka wata ta'asar ya kwashe musu kaya. Tunda wani kayan kace za ka kwashe shi, to kafin ka kwashe shi ka da shi ma lokaci zai ɗauka. Musamman ko mafi yawan 'yan kasuwar duk a waje suke, duk masu tebura ne da masu kasawa a kai. To amma ba wannan ba uzuri ba ne, ina gaya muku abin da suke kafa hujja da shi. Abin da ya kamata, yadda kake neman lahiran nan da kyau, yadda kake neman duniyar nan da kyau, haka ya kamata ka nemi lahira da kyau. Kada ka bari saboda kasuwancinka ka lalata sallarka. Yadda kake jin kasuwancin nan kai ya lalace saboda jarinka ne na duniya, to kaka bari sallar nan ta lalace, ita ce jarinka na lahira. Kamata yayi in lokacin sallah yayi a tsaya a yi sallar da kyau. Rijalun la turhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillahi wa iqamis salah. Kaga Allah ƙarare fito ya gaya maka, iza nudiya lis salati min yawmil fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay'. Allah ya ce da an kira sallah so nake ku rufe kantina, ku je ku yi sallah. To abin da ake gudu tun ana jam'in nan guntu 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 guntu, wata rana kowa zai tasa a cikin kantinsa. Wata ran kuma za a wayi gari ma mutum yana sallah yana kasuwanci. Domin a wayi gari wani yana sallah, wani ya ce ashe ma sallah yake ci, ashe sallah yake, waye dakata. Tunda ka dakatar da shi kai kasuwanci a cikin sallah. Wallahi wani aka ga hawaya yake dannawa, wani yana duba waya, yana yi yana waiwaye, yana yi yana duba kayansa. Wani ma mai akuya gani aka ya daure ta a kafa, ya mata turke da kafarsa kawai ya kama sallah, ita da sallah. Irin wannan sallah ɗin nan fa da ba a wasa da ita ce arzikinmu na lahira. Bai kamata wajen neman abin duniya ka lalata aikinka da lahira ba. Imamun Nawawi fa caye sahabbai in suka shekara 40 kacal sai mutum ya daina zuwa kasuwa ya bar wa ɗansa rumfa. Ce to kai ci gaba da nema, ni kan masallaci zan tare. Daga 40. Wani zuwa wani ɗan 80 ɗin. Wallahi sai ya riga ka zuwa kasuwa. Ko biya kuka kula, idan kuɗin suka yawa shagala tafi yawa. To abin da ake gudu, neman kuɗi ya taɓa maka abu biyar. Na farko ya taɓa ma addininka, baka zuwa makaranta ka ɗau ilimi, baka kula da sallah. Ya taɓa ma lafiyarka, baka iya shan magani. Ya taɓa maka lafiyarka, baka iya cin abinci. Ya taɓa maka lafiyarka, baka hutu. Ya taɓa maka lafiyarka, baka bacci. Ya shiga haƙƙin iyalanka, ka kasa ba matanka lokacinsu. To me amfanin kuɗin da zaka tashi ba addini, ba haƙƙin iyali, ba lafiya, kuma sai ka gama tara cutar, sai kuma likita ya rubuta maka ce ka tafi asibiti ka biya miliyan 40 ai maka aiki. Ka tara, ka lalata ka lafiyarka, ka tara kuɗi, kuma ka ƙarar da kuɗin kana neman lafiya. Saboda haka ni gaskiya shawara ta kamata yi a ce da akwai sarkin kasuwa. Da kun san ana yin sarkin kasuwa, kuma ana yin muhtasib, ana yin ofishin hizba a kasuwa, ana yin ofishin alƙalin kasuwa, kuma ana yin ofishin sarkin kasuwa. Waɗannan uku, shi al-muhtasib shine wanda zai ce a tsaya da kasuwanci a yi sallah. Ɗan hizba ya shiga kasuwa ya ce a tsaya, Ko kallon sa ma ai. Ai wannan 'yan hizba kuma kun fito da wata tsirfa. Jona tsaya sallah, mu tsaya mu daina kasuwanci kenan. Kana nufin mu daina ci da iyalanmu? Kaga Saudiya da ana yi ko? Da Saudiya ana yi, su ma yanzu abin ya fara sanyi fa. 'Yan hizban Saudiyan nan su ma yanzu duk an kakkare musu kafa. Wallahi da Saudiya 'yan hizba da an ce Allahu Akbar sai ka samu kulli. 'Yan hizba suna nan suna yawo. In suka ga baka rufe kanti ba, kawai lambar kantin za su ɗauka. Ba su kama ya ɗau lambar kantin, ka yi mukhalafa. Shikenan sai an gama a kama maka sai ana neman ka ofishin hizba. Da da aka rufe kanti kai baka rufe ba. Yasa kowa yake tsoron hizba a Saudiya. Da an ce Allahu Akbar zaka ga ko irin yan dama mafi yawan yan kasuwan akai ka sani malam wannan da gan shi duk shi yake yawo da mu a Saudiya, lungu lungu ya sani na Saudiya nan, sako sako, shine wakilin mu muka je aikin haji da umara, yake shigar da mu lungu lungu. Allah ya kara ma lafiya, yana da ƙoƙari sosai wannan ba Allah, shi yake shigar da mu kasuwa ina ne lungu lungu. In an ce wannan hanyar ta cika tana gosulo, ya ce abu ta wannan share din za a haɗe da wancan share din, abu wannan share din, in mun rasa ta wannan hanyar shi ba lungun da bai shirya wannan a cikin Makka da Madina. To saboda haka wannan su ma yanzu an rage musu ƙarfi yan hizba, an ce babu ruwansu yanzu, wanda ya rufe ya rufe, wanda bai rufe ba shikenan. Haka yanzu ake a Saudiya. Yanzu a Saudiya aka ga mutum an tada sallah ma haka da sigarin sa yana shi a cikin kasuwa. Wallahi hai'a da aka ce hai'a tab hai'a ga dan hizba nan tab gudu ake. Wannan su rage hizba su ma sai aka wata hukuma wai ta tarfi ta walwala da jin daɗi. To wannan walwala da jin daɗin su suke gayyato makaɗa da makaɗa da maraya da 'yan kokawa da 'yan kaza da 'yan kaza. Za ka hizban kullum ƙarfin ta raguwa yake. Dama in alƙiyama ta kusa tashi da al'amarin Allah fa baya baya za a dinga yi da shi. Duk wani abu na Allah za ka ga ana ta raunata shi. Har a waye gari ma kowa ma ya zuciya ya daina, ba yi kowa abin da ya ga dama ba. To tambayoyin suna da yawa gaskiya, ana ga aisar mai isa haka ko? Ya isa haka ko? To Allah ya sa. A karwa kallah. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka.